أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau rana ta 17 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1442, wanda ta yi daidai da 29 ga watan huɗu na shekara na miladiya 2021. Muna nan dai a Suratun Ra'adi, insha Allahu za mu tashi akan aya ta 40. Alam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما نرينك بعد الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya a ayoyin da suka shuɗe jiya ya faɗa mana irin yadda dai kafirai suke ja in ja da annabawansu da kuma ta'asa da makirci da ta'annuti da suke wa manzanninsu da dogewansu akan bauta wa gumaka da yin shirka da Allah da kafurce masa. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri. Ya ce wa imma nuriyannaka ba'dal ladhi na'iduhum. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce in na ga dama ni Allah sai in nuna maka mutuwansu da azabansu da bala'in da muka tanada wa waɗannan mutanen a nan duniya da gobe ƙiyama. In muka ga dama mu nuna maka ya Muhammad kana raye, ko kuma mu buɗa maka abun da muka tanada musu a lahira ka gan shi ma a ciki azaban da muka tanada musu, ko kuma irin kisa da za a musu waɗannan mutanen, wani jihadi da Allah zai ƙaddaro. Ya Muhammad, kana raye mu nuna maka yadda za a yi fata-fata da su, a kakkashe su, a yi raga-raga da su, a yi dugu-dugu da su. In muka ga dama, in ji Allah, mu nuna maka ƙarshen su tun kana raye. Ka sa ai daɗin maƙiyi ka ga ƙarshen shi tun kana raye. Daɗin maƙiyi kenan, mai ta'annuti, mai ɓarna, mai zagon ƙasa, mai azabtar da musulmi, mai cin zarafin annabawa. Kyau shi ka ga ƙarshensa tun kana da rai shine daɗi, ka more ka ga ƙarshen maƙiyi. To Allah ya ce in na ga dama ya Muhammad mu nuna maka ƙarshen su tun kana raye. Auna tawaffayannaka, in muka ga dama kuma ya Muhammad mu ɗauke ranka kafin mu nuna maka ƙarshen su ɗin. Ina fata an gane, bi ma'ana in muka ga dama ba za mu nuna maka ƙarshen su ba, amma ko ba daɗe ko ba jima Za su gama, amma wani in muka ga dama kana raye, wani in muka ga dama bayan mutuwanka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Naka dai kawai fa inna ma alaikal balagh, naka dai kawai ka isar musu da saƙo. Saƙonka kenan, nauyin da muka ɗora maka kenan, saƙon da muka baka ka isar da saƙo. Kawo mu'ujiza ba naka ba ne, su ce sai an musu kaza, wannan ba naka ba ne. Ka ƙyale su kawai ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Naka ka isar wa Allah da saƙonsa, ka musu wa'azi, ka bayyana musu, ka fayyace musu, ka nuna musu gaskiya, ka nuna musu hanyar halaka. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama kada ya yi imani, kai dai ka gama naka. Wa alainal hisab, Allah ce ka bar mana, mu ne masu hisabi. Ni nawa Allah, ni ne hisabi nawa, kai kuma naka isarwa. Ka ƙyale kawai, wanda ya yi imani da kai wajen hisabi ya ga mai kyau, wanda ya butulce, ya kafurce, ya juya maka baya, ya ga ranar hisabi zai ga abin da ya dace da irin aikinsa. Naka isarwa, namu kuma hisabi, in ji Allah. Wa qad makara alladhina min qablihim, babu shakka kafiran da suka gabaci kafiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu shakka sun yi ta makirce-makirce da zagon ƙasa ga tungwila ga annabawansu da aka aika musu. Haka nan ma na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan ma kafiran da kowane musulmi zai rayu da su, sai ya ga makirci da zagon ƙasa da kutungwila da ƙulla sharri ga musulmi. A wannan sunna ce ta Allah, tafarki ce ta Allah. Matuƙan musulunci nan yana nan ya ɗaga kai, matuƙan kana nan a sunanka musulmi, to makirci na kafiri da sharrinsa da zagon ƙasa ga addininka da kai, wannan abu ne tabbatacce kawai, ba yanda za a yi su daina kawai, in ji Allah. Magabata da suka gabaci Annabi sun yi wa manzanninsu haka, haka nan ma wanda suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi Muhammad, su ma sun yi wannan makirci da zagon ƙasa ɗin. Amma Allah ya ce mai falillahil makru jami'an, sanin makircin nasu da maida musu martani da maida musu abin da suka shirya ya ƙare a kansu, wannan gaba ɗaya na hannun Allah. Ba dole ba ne don mutum ya maka makirci abun ya same ka, ba dole ba ne idan mutum ya ƙulla maka sharri ya same ka, ba dole ba ne mutum in ya maka zagon ƙasa ka rubta, wataƙila yana maka ya kaga shi ya rubta. Ya ce Allah ya ce dukkan al'amarin a hannun Allah yake, ba sai Allah ya ga dama abun ya same ka ba. Falillahi makru jami'an, ya alamu, shi Allah nan ya san ma taksibu kullu nafsin, ya san dukkan abin da kowane rai ke kitsawa. Duk wani rai da kuka gani, abin da yake aikatawa da abin da yake kitsawa da abin da yake kullawa, Allah ya ce na san komai na kowace rai, in ji Allah. Wasa ya alamul kuffar, Allah ce da sannu nan gaba saya alamul kuffaru, kafurai za su san liman uqubad dar, wane ne mai kyakkyawan ƙarshe. Su ne za su yi kyakkyawan ƙarshe ko musulmai ne za su yi kyakkyawan ƙarshe? Su ne za su yi kyakkyawan ƙarshe ko mumunai ne za su yi kyakkyawan ƙarshe? Masu bauta wa Allah rabbus samawati su ne za su yi kyakkyawan ƙarshe ko masu bauta wa gumaka ne za su yi kyakkyawan ƙarshe? Nan gaba kaɗan za su sani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu alladhina kafaru, daga ƙarshe dai za ka ga kafurai suna ta cewa lasta mursalan, eh mu dai kai ba manzo ba ne, ba ɗan saƙon Allah ba ne. Allah ce dama kafiri in ya gama burga ya gama abin nan, ƙarshen ta ce mu dai mun san kai ba manzo ba ne, to aje ɗin mana. Ina fata an gane, mun san kai dai ba manzo ba ne, eh mu dai aje, kai ba manzo ba ne. To don kai manzo ne Allah ya sani, wani ce kai ba manzo ba ne sai ya maka tasiri? Ba zai maka tasiri ba. Ina fata an gane. Eh je ka dai mu mun san kai ba malami ba ne, kai ba dai ba mai ilimi ba ne. To don sun faɗa ɗin sai ilimin naka ya tafi misali? To shine Allah ya ce wa yaqulu alladhina kafaru, daga ƙarshe dai kafirai za ka ji kalman ƙarshe da za ta riƙa fitowa daga bakinsu, In sun yi abin da suka yin, suka buga, suka ga ba abin da ya sami annaba na, ba abin da ya sami musuluncin nan, sai ka ji suna ce, "Eh, mu dai lasta mursalan, mu dai ba mu yadda kai ba manzo ba ne. Eh, aje dai, kai ba manzon Allah ba ne." Allah ce, kul, ka ba su amsa da cewa ai kafa billahi shahidan, Allah ya isi shaida. Ai wanda ya aiko ni ya ishi shaida cewa ni manzo ne. Tunda Allah ya shaida ni manzo ne, ku rashin yaddan ku sai me? Me rashin yaddan ku zai yi? Eh? Shahidan baini wa bainakum, Allah ya ishi shaida tsakanina da ku. Wa man indahu ilmul kitab, wane ne aka bashi ilimin littafi? Allah ya san wanda aka bashi ilimin littafi, shine Qur'ani, aka masa wahayi, Allah ya aiko shi, ai Allah ya san da shi. Saboda haka Allah ya ishi shaida tsakaninku da shi wannan manzon a gobe kiyama. Shikenan, ina fata an gane ko? Wannan shine, ka kwana cewa shi ba manzo ba ne, Allah ya shaida, wanda ya bashi littafin ya shaida, wanda ya aiko shi a matsayin annabin Allah ya shaida, wanda ya bashi saƙon ya shaida. To kai ka kwana cewa shi ba manzo ba ne, sai me? Me zai tasiri? Ba abin da zai tasiri. Zai taɓa yi wa manzo Allah tasiri ba, ko kuma manzancin ya ɓace masa, ko kuma shi kenan dan ka faɗa shi ba manzon ba ne. In kai imani dama don kanka, in ka juya baya don kanka, shi kenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan ita ce ƙarshen sura ta Ar-Ra'ad. Za mu shiga suratu Ibrahim da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا. أولئك في ضلال بعيد.
Na'am.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Na'am, suratu Ibrahim, mun shiga sabuwar sura, ita ce sura ta Annabi Ibrahim, an raɗa mata suna da Annabi Ibrahim, kamar yadda aka raɗa ma wanda muka yi ta farko da suratu Yusuf, alaihi salam, alaihi salam. Wannan sura mai albarka a jerin gwanon surori daga sama idan ka ɗauko ka gangaro ita ce ta 14. Ayoyinta 52 ne kacal yawan ayoyin wannan sura mai albarka. Suran har ila yau a makiyatun, ta sauka a Makka ne. Sura ce makkiya, ta sauka kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa Madina. Za mu shiga wannan suran kai tsaye da neman tabarruki da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce Alif Lam Ra. Waɗannan harufa guda uku Allah Maɗaukakin Sarki shine kaɗai masanin abin da suka ƙunsa, masanin ma'anansu. Kowa ya bar wa Allah subhanahu ta'ala ilimin sanin waɗannan irin waɗannan harufa. Allah ce kitabun, bi ma'ana haza kitabun, haza kitabun. Idan kuka lura daga suratu Yusuf da suratu Ra'ad, duk surorin sun fara bayani ne akan Alkur'ani da girmansa da darajansa da kuma abin da ya ƙunsa na dokoki masu inganta rayuwar mutum ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira. Kun ga suratu Yusuf, Allah ya fare ta da Alif Lam Ra, sai ya ce tilka ayatul kitabil mubin.
Ar-Ra'ad kuma Allah ce alif lam mim ra, sai ce tilka ayatul kitabi wa tilka ayatul kitabi wallazi unzila ilayka min rabbikal haq. Sai wannan kuma suratu Ibrahim, Allah ya buɗe su da alif lam ra, kitabun, littafi ne da anzalnahu ilaika, muka saukar da shi zuwa gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duka idan kuka lura suna bayanin ƙur'anin nan dai, wannan ƙur'anin da yake gabanmu dai shine. Ita ma wannan sura kaman ci gaba ne da bayanin ɗabi'un kafiran, ci gaba ne. Kitabun ai bi ma'ana haza kitabun, wannan littafin ya Muhammad na alƙur'anin nan da muka saukar maka, ko kuma kai musulmi wannan littafin da kake gani da yake gabanka kake riƙe da shi, in kana son ka san bayanin shi to ga bayanin shi kamar haka. Allah ce anzalnahu, mun saukar da shi ne ilaika zuwa gare ka ya Muhammad. Ana gawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun saukar da wannan littafin ne zuwa gare ka don manufa kamar haka. Manufar ita ce litukhrijan nasa, domin ka fidda mutane mina zulumati zuwa ga duhu masu yawa, ilan nuri zuwa ga haske. Kaga duhu ma a nan sun zo jam'i saboda hanyoyin ɓata yawa ne da su, amma haske sai ya zo mufrad guda ɗaya, singular. Saboda me? Saboda gaskiya ɗaya ce, duk inda aka buga, duk inda aka shiga gaskiya ɗaya ce. Ba a taɓa samun gaskiya guda biyu ba, duk inda ka je gaskiya guda ɗaya ce. Amma ɓata fa da ƙararrayi fa su suna da yawa babu iyaka. Ka fidda mutane mina zulumati, tunda an kawo duhun in plural form, wato a jam'i, to ka fidda mutane daga duhun shirka zuwa ga hasken imani, daga duhun kafirci zuwa ga hasken imani, daga duhun ƙasƙanci zuwa ga hasken ‘yanci, daga duhun bauta ma gumaka zuwa ga hasken bauta wa Allah guda ɗaya, daga duhun jahilci zuwa hasken ilimi. Ka yi ta kawo duhu, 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 babu iyaka. Wannan kuma fidda mutane ɗin nan daga duhun kafurci zuwa hasken imani, to bi izini rabbihim, da izinin Ubangijinsu ne hakan yake faruwa. Ka fidda su ila siratin, zuwa ga tafarki na al'azizi, na Allah mabuwayi, tafarkin da zai linkin ɗin mutane da Allah maɗaukakin sarki mabuwayi maɗaukaki. Alhamidi, abun yabawa, shi Allah abun yabawa ne, abun godewa ne. Shi Allah kullum ana yaba masa, ana gode masa. Ala ayi halin, za ka ji duk halin da kake dai za ka ce alhamdulillahi ala kulli halin, alhamdulillahi ala kulli halin. In mutum yana gadon asibiti a kwance, wane ya jiki? Ka ce alhamdulillah ala kulli halin. In an ci, alhamdulillah ala kulli hali. In ba a ci ba, alhamdulillah ala kulli hali. Ya kuke? Lafiya kalau, alhamdulillah ala kulli hali. Shi musulmi a kowane yanayi, a kowane hali ya samu kansa, mai gode wa Allah ne. In ma duniya sun ƙi su gode wa Allah, Allah shi ya gode wa kansa, ya yaba kansa. Domin suran da ya buɗe Ƙur'ani da ita ma ya buɗe ta da alhamdulillahi rabbil alamina ne. Allah ya yaba wa kansa, ya ce godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, Ubangijin talikai, Arrahmani mai rahama, Arrahimi mai jin kai. Wato Allah ko ka gode masa ka yaba masa, ko kada ka gode masa ka yaba masa, shi already ya gode wa kansa, ya yaba wa kansa. So rashin godiyanka ba zai yi tasiri ba, rashin yabawanka ga Allah ba zai yi tasiri ba, yabonka ga Allah da kuma gode masa ɗin ba zai yi wa Allah wani tasiri ko ya rage shi ba. In ka gode, ka gode wa kanka don kanka. Faman yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun hamid. Wanda ya kafurce, Ubangiji dama ghaniyun, mawadaci ne ga godewanka, hamidun, abun yabawa ne.
Already ya gode wa kansa. To shine tafarkin da Allah ya turo annabi ya shiryar da mutane ya ajiye su a kai, shine siratul azizi, hanyan Allah nan mabuwayi, alhamid, abin yabawa da godewa. Tafarkin dai shine Allahi, wannan Allahn da ake so a ɗora mutane akan tafarkinsa shine allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, shine Allah nan da yake da mallakan dukkan abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da dukkan abin da ke cikin ƙasai guda bakwai da sammai guda bakwai. Shine mamallakinsu, wanda duk wani abu da ka sani, in dai duk wani abu da ka gani a duniya, imma yana cikin sammai bakwai ko yana ƙarƙashin ƙasai bakwai ko kuma yana tsakanin sama da ƙasa. To walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, dukkansu mallakan Allah ne, halitta ne na Allah, bayi ne na Allah. Gumakan da kafirai suke bauta da Allah, aina suke? A ce suna wajen sama ko suna wajen ƙasai? A ce ba sa tsakanin sama da ƙasa? To idan Allah ya ce shi ne mamallakin abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu, su gumakan nan da ake bauta musu ina suke rayuwa? Ina suke? Tsakanin sammai bakwai din ne da ƙasai bakwai. Ashe mallakan Allah ne su ma, ashe bayi ne na Allah su ma. Saboda haka duk wata halitta mai bauta wa shanu ko saniya a matsayin Allah, saniyan ina take rayuwa? Bainas sama'i wal ardi ne. Ashe mulkun lillahi ne, ita ma mallaka ce ta Allah. Masu bauta maciji ko masu bauta wa rana ko masu bauta taurari ko duwatsu ko bishiyoyi, duka ina suke waɗannan halittun? Bainas sama'i wal ardi ne. Masu bauta mala'iku fa, mala'iku suna cikin sammai ne. To kaga ashe duka abin da ke cikin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu duka mallaka ne na Allah. Saboda haka babu wata halitta da zaka kawo ta ce tana wajen sammai da ƙasai, tana wajen tsakanin sama da ƙasa. A'a, duk abin da ka ɗauko yana tsakaninsu ko yana cikinsu ne. Saboda haka mallaka ce ta Allah. Allah ce wa wailun, wata azaba mai raɗaɗi ta tabbata lil kafirina, ga wanda suka kafurce wa Allah, suka saki Allah, suke bauta ma gumaka, suka ƙi yin imani da shi. Wa wailun, azaba ta tabbata a gare su, a shadid min azabi, wailun lil kafirina min azabin shadid, wato suna da wata azaba mai tsananin gaske. Kaga har ila yau ci gaba ne akan bayanin kafurcin kafirai da kuma sakamakon da za su gamu da shi. Su waɗanne ne waɗannan kafiran da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu azaba mai tsanani? Allah ce su ne alladhina yastahibbuna alhayata duniya alal akhirah, su ne waɗanda suke wato fifita son duniya, rayuwar duniya akan lahiransu, akan rayuwar lahira. Duk wanda ya fifita son rayuwar duniya, duk wanda ya zaɓi duniya ya ce ita ya fifita, to dole za ka tarar in ba ta samu ba duniyar nan, dole sai ya yi shirka, dole sai ya yi shirka, sai ya kafurci. Komai ma zai iya yi don duniyar ta samu. Zai kwakule ido don duniyar ta samu, zai jefa ƙur'ani a shadda don duniyar ta samu, zai je gun bokaye a yi tsibbu, a yi shirka don duniyar ta samu. Zai ka duk wani abin da ka sani na ta'asa da ta'addanci, komai zai yi don duniya ta samu. Mai son mulki zai iya narkar da jama'a, ya hallaka ɗaruruwa don ya ɗane akan kujerar mulki. Wataƙila ma wata 6 zai yi akan ta, Allah ya ɗauke ransa. Haka za ka tarar. Mai son dukiya ba abin da ba zai ba, in dai har an mai alkawari in yayi kaza ko ya kawo kaza ko ya sha kaza ko yayi kaza, dukiyar nan za ta samu fiye da kima, sai ya yi wannan abun. Duk wanda aka shayar da zuciyarsa son duniya, to wallahi ko mahaifinsa zai bayar don duniyan ta samu. Mai son ɗarewa mulki, ko mahaifinsa ya ga zai tare mai kujerar nan, zai kau da shi, ko ɗan da ya haifa ko matan da ya aura, in dai akan duniya ta samu ne. To Allah ya ce suna fifita son duniya akan me? Akan lahira.
Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya ko, amma wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ta ci fi alheri, ita kuma ta fi wanzuwa, ta fi tabbata. Saboda tsaban son duniyan ta samu ne, wa yasudduna an sabilillahi, za ka ga suna datse dukkan wata hanya ta Allah, dukkan wani tafarki da zai kai mutum zuwa ga Allah, duk wata kalmar Allah da za ta yaɗu a doron ƙasa ba sa son ta, ba sa son ta. Yanzu idan ka je gun boka ko ɗan tsubbu, bai son ka yi karatun Ƙur'ani, bai so ka karanta mai Ƙur'ani. Wani abin da zai baka ɗin ya ce banda alwala, wani abin da zai baka ɗin ya ce banda sallah. Duk wani tafarki da zai kai mutum ya zamanto na kirki na Allah, taƙiyi, salihi, ba sa son wannan tafarkin da zai sadar da mutane zuwa ga Allah. Saboda me? Saboda duniya kawai ta samu. Wa yabghunaha iwajan, kullum suna ƙoƙari su ga sun kautar da mutane daga tafarkin Allah. Al'iwaj shine abu ya tafi a karkace, bi ma'ana su karkatar da mutane, su kau da mutane daga tafarki madaidaici. Kullum aikinsu kenan da burinsu kenan. Tunda ba sa son Allah, ba lahira ba ce a gabansu, kuma ba su zaɓe ta ba, to ba za su zo su ga mai son lahiran ba kusa da su. Saboda mai son lahira in ya zauna kusa da mai son duniya, to za a riƙa rigima. Wane ka daina, babu kyau. Wane ka ji tsoron Allah. Wane kaza, ka ji tsoron haɗuwanka da Allah, ka ji tsoron kaza kaza. To shi ko bai son wannan, bai so, bai son ka ce mai akwai dukiya ta haram, bai so ka ce mai Allah ba da sa'a kawai, kawai haka, haka za ka ce. Allah ya ce ula'ika, kaga waɗannan mutanen masu fifita son rayuwar duniya akan lahiransu, wanda suke datse mutane daga tafarkin Allah kuma suke kautar da mutane. Allah ce ula'ika fi dalalin mubin. In kana so ka ga masu ɓata mai nisa, ɓatan da ta yi nisa, to waɗannan mutane su ne, in ji Allah. Kaga ai in mutum ya yi nisa da kai, ko ka kwala kira zai ji? To wanda Allah ya ɓadda su, ko da yana kusa da kai, zuciyarsa tana nesa daga wa'azi, zuciyar nesa take daga wato duk wata aya ta Allah da zaka jawo mutum. Allah rufa mana asiri. Allah ya daɗa maimaita wa ma arsalna min rasulin, mu in ji Allah ba mu taɓa aika wani manzo ba illa bilisani qaumihi, sai da harshen mutanensa, liyubayyana lahum, domin ya ji daɗin bayyana musu saƙon Allah. Ba a taɓa aiko annabi zuwa wata ƙabila, shi annabin wani yare daban, ƙabilan kuma wani yare daban, ba a taɓa yin haka ba, in ji Allah. Duk al'umman da kaga mun aika mata manzo, to mukan zaɓo manzon daga cikinta ne ma al'ummar, kuma manzon ma wanda ya iya magana da fasaha da bayani sosai shi ake zaɓa. Ba a zaɓen wanda bai iya bayani ba, don a ce ya yi bayani ba ma ganewa. Wanda ya fi kowa ƙwarewa cikin al'umman tasa wajen bayani da iya magana da fasaha shi ake aikowa. Kun ga a can baya ai mun karanta inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙur'anan arabiyan ko? Mun saukar maka da littafin nan ya Muhammad da harshen Larabci. To kaga ai shi Balarabe ne, kuma aiko shi ga Laraba da sauran mutane na duniya, sai aka saukar masa da Alƙur'ani ma da Larabci, annabi ma Balarabe zuwa ga Laraba da sauran al'umma. To haka Allah ya ce, ba mu taɓa aika wani manzo ba, illa bilisani qaumihi, sai daga mai jin harshen al'ummansa, bi ma'ana cikin al'ummansa, mai magana da harshen al'ummansa. Liyubayyana lahum, domin annabi ya ji daɗin yi musu bayani dalla dalla, sannan Allah ya ji daɗin kama su ranar tashin kiyama. Ba su da hujja da ‘yanci su ce, ai mu Fulani ne ka aiko mana Inyamuri, kuma da harshen su yake yi ba ma ji. Kaga da mutum yana da ‘yanci ai. Ko kuma a ce misali Bafulatani ya je ya yi ta wa'azi da Fulanci wa Inyamurai, don Allah za su gane? Ba za su gane ba. To Allah ya ce ban taɓa yin haka ba, ballantana ma ɗan adam ya samu wata kafa ta hujjan cewa ai dalilin da ya sa ya Allah Ban bauta maka ba, ban bi ka ba, ban bi manzonka ba, ban yi imani da littafinka da saƙonka ba. Ai wanda ka aiko mana ba ma jin abin da yake faɗa, akwai language barrier. Saboda haka wannan shine hujjansu. Allah ce to ban taɓa ma yi ba, ban taɓa yi ba. To Allah ya ce duk wanda kaga ya ɓace dai, to fa yudhillu Allahu man yasha, Allah ne ya so ɓad da shi kawai. Amma ƙaryan shi ya ce wai bai gane wa'azin annabinsa ba ne, domin annabinsa ɗin da harcensa yake yi, da yarensu yake yi, annabin cikinsu yake. Saboda haka mutum in kaga ya ɓace, ya ɓace ne kawai bisa kansa. Fa yudhillu Allahu man yasha, Allah shi ke ɓadda wanda yake so, wa yahdi man yasha'u, ya shiryar da wanda yake so. Saboda haka mutum ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba, Allah yakan aiko annabi da harcen mutanensa ya bayyana musu saƙon Allah ƙarara yadda babu wani da zai ce bai gane ba, domin harshenka ne, yarenka ne, da yarenka annabin ya yi magana. Amma duk da haka Allah sai ya zaɓi wanda ya ga dama ya shirye su zuwa ga saƙon, wanda Allah bai ga daman shiryensa ba kuma ya ɓadda shi. Shi yasa kullum nake ce wallahi yanda ka samu kanka a musuluncin nan ka gode wa Allah, ka san Allah ne ya so ka da musuluncin kuma ya zaɓo ka ya baka shi, ba wai iliminka ba ne, ba ƙarfin tuwonka ba ne ya baka musuluncin nan, ba wai sayan shi kai da kuɗi ba. Ko da za ka zaunar da shi ka ce da Allah yaushe ka tara kuɗi ka sayi musuluncin nan, ce na tashi ne na same ni a musulmi. Kuma abun mamaki za ka ga kun tashi layi ɗaya, wani sa'i gida ɗaya, kamfan ɗaya, amma ka samu akwai Kirista. Kun girma tun kuna yara, tun kuna primary 1 kuna tare, kuna primary 2 har primary 6 a shiga secondary. Amma shi ya tashi ya ga kanshi kafiri ne na Allah kawai, maƙiyin Allah da manzansa, maƙiyin Alkur'ani. Kai kuma sai ka tashi kaga kawai kai musulmi ne, masoyin Allah da manzansa da Alkur'ani. Har in za an zo an IRK a primary da CRK, sai kaga musulmai sun je can, kiristoci sun taru a can, kowa ya san inda za shi. Wannan Allah ne ya soka da musuluncin nan kuma ya ɓadda wancan bisa adalcinsa. Allah ba a cewa bisa zalunci, Allah baya zaluntar mutum sam. Saboda haka wa huwal azizu, shi Allah shine mabuwayi, alhakimu shine mai hikima, shi ke da hikima. Ina fata an gane ko? Na'am.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga cikin manzannin da muke aikawa zuwa ga mutanensu akwai Annabi Musa. Shi ma Allah yana so ya kissanta mana shi mu ji yadda ya gwagwarmaya da mutanensa. Allah ce walaƙat, wallahi tabbas, lamun ɗin nan lamul ƙasami ne. Allah ce wallahi tabbas arsalna Musa, mun aika Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu da hujjojinmu da za su tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. Hujjojin su ne sanda wanda idan ya jefar da ita za ta zamanto mai macijiya. Wata ayar ita ce ya sa hannu a aljihun shi ko a hammatan shi ta fito tana ƙyalli, hannu ya fito yana ƙyalli, yana sheƙi, yana haske. Kamar yadda Allah ya tambaye shi wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa uhushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra, qala alqiha fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a wadmum yadaka ila janahika ko kuma ila jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'in. Hay Allah ce ayatan ukhra, wata aya ta biyu kenan. Tunda mun baka waɗannan ayoyin, saboda izhab ila fir'auna kawai ta samma fir'auna, mun baka hujjoji da zaka ba tsaida a matsayin shaidan cewa kai annabi ne daga Allah.
In kuma akwai mai yin irinsu ya fito. To Allah ya ce mun aika Annabi Musa da ayoyinmu da dukkan hujja, hujjojin da za su tabbata wa Fir'auna lalle lalle shi Annabi Musa annabin Allah ne da mutanen Fir'auna ɗin. Muka ce to ka je, an akhrij qaumaka, ka je ka fidda mutanenka, su ne Banu Isra'il, ka fidda su mina zulumati, daga duhun huna na kafurci da shirka da bauta wa Fir'auna, ka fidda su ilan nuri, zuwa ga hasken tauhidi, hasken musulunci, hasken bauta wa Allah. Ka fidda su zuwa ga, domin Fir'auna ya danne su, ya mai da kanshi shine Allah, Allah ma mafi ɗaukaka, Allah ma da ba a ma san da wani Allah ba wai sai shi, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Duka haka Fir'auna ya ta ɗora kan shi rank, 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 matsayi ma malam. Ka je ka fidda mutanenka daga halaka, daga duhun kafurci, duhun shirka na bauta wa gumaka, ka fidda su zuwa ga hasken imani. Ƙaumaka ɗin nan bi ma'ana mutanenka, bi ma'ana al'umman da aka aike shi zuwa gare su. Kuma wa zakirhum, ka tunatar da mutanen nan bi ayyamin lahi, da ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. Ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu a can baya. Wanne ne ni'imomin? Allah ya bayyana su a cikin Suratul Baƙara. Ya ce wa idh anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum, wa idh najjaynakum ko min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi. Na biyu, yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalika bala'un min rabbikum azim. Ku tuna lokacin da na tseratar da ku daga Fir'auna da mutanen Fir'auna, lokacin da suke ɗanɗana muku azaba mai raɗaɗi, suna ƙasƙantar da ku, suka mai da ku bayi. Yudhabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna barin mata. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Allah ya ce wannan bala'i ne mai girma da Allah ya jarrabe ku da shi. Na biyu, wa idh faraqna bikumul bahara fa anjaynakum min ali fir'auna ko ku tuna, wa idh najaynakum min wa idh faraqna bikumul bahara. Ku tuna lokacin da kuka zo tsallaka teku, muka tsaga tekun biyu, muka tsallakar da ku, muka kare ku daga sharrin Fir'auna. Wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Na halakar da mutanen Fir'auna da Fir'auna a ruwa, kuna ɗaya gaɓar kuna kallo da idanuwanku, ku ganau ne ba jiyau ba. Na uku, wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun thumma afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Ku tuna lokacin da muka nemi Annabi Musa ya zo mu gana da shi, in ji Allah. Nan take kuka canja, kuka koma bauta wa gumaka da ɗan maraƙi, kuka kafurce mu, in ji Allah. Amma duk da haka na muku afuwa, na yafe muku, ko da za ku gode mun, in ji Allah. Na huɗu, wa idh ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Ku tuna lokacin da na bawa Annabi Musa littafi da furqan wanda zai zamanto shiriya a gare ku domin ku gode mun, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku, na biyar, wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikhazikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Yanda kuka aikata waɗansu zunubai, ga kuma hanyar da nace ku yi un yafe muku, wannan duk ni'ima ne. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Ku tuna lokacin da kuka yi bore, kuka ce ku ba za ku bauta wa Allah ba, ba za ku bi Annabi Musa ba sai Allah ya sauko kun gan shi karara a gabanku.
Irin yadda kafiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka nema ya musu. Suka ce lan nu'mina hatta nara Allah jaharatan. Musa, mu fa mun daina binka gaskiya, mun ma bore da tawaye, sai mun ga Allah ƙarara a fili ya zo, ga ka gashi ga mu gashi, kawai a yi maganan bauta masa ɗin. Amma ba wai a ta bakinka ba, ba ma gani kawai kullum Allah na nan, Allah mai iko, Allah mai kudura da irada, Allah shi ke kaza, shi ke. Allah ya sauko kawai yau. Allah ce nan take fa akhazatkumus sa'iqatu, nan sake Allah ce muka saukar muku da wata tsawa ta kashe ku gaba ɗaya suka mutu. Allah ce thumma ba'asnakum, sai na tada ku bayan mutuwan, la'allakum tashkurun, ko da za ku gode mu. Ina fata an gane ko? Wa iz zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Ku tuna lokacin da kuke cikin tsaban wato sahara, babu inuwa, babu ruwan sha, babu komai, saboda tsananin rana da zafin rana, in ji Allah, muka turo muku girgije yana muku inuwa. Duk inda kuka tafi girgije na binku, duk inda kuka tafi girgije na binku. Wa anzalna alaikumul manna, kuna cikin saharan nan babu abinci, muka saukar muku da takanda, muka saukar muku da asalwa, naman waɗansu tsuntsaye da ake cewa salwa, suna dafawa, tsuntsaye masu nama, masu daɗi, masu komai. Muka saukar muku duk, muka muku wannan ni'imar, in ji Allah. Wa idh qulna adkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha ragadan haythu shi'tum, fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu albaba sujada wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu almuhsinin. Fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Na gaba, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajara fanfajarat minhu 12 aynan qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Kishin ruwa ya kama ku, ba ruwa, kuna cikin desert. Annabi Musa ya roƙe ni in samo muku ruwa, na ce ya daki dutsen nan. Yana dukan dutsen nan, sai dutse ya zo yana ɓuɓɓugo da ruwa mai ƙarfin gaske har ƙofofi 12 daidai yawanku, saboda kar a samu cunkoso ana ta ture juna. Duk wannan ni'imomin ka gaya musu, wa zakirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su da irin waɗansu ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, wanda su kaɗai waɗannan ni'imomin sun cancanci godiya, sun cancanci a bauta ma wanda ya yi su. Ina fata an gane ko? Su ne ni'imomin. Wa zakirhum bi ayyamillah inna fi zalika, wajen tunatar da su da waɗannan ni'imomi da Allah ya musu da bauta wa Allah ɗin, la'ayatin, ayoyi ne, alamu ne, likulli sabbarin shakur, ga duk wanda ɗan godiya ne, ɗan godiya ne, to ya kamata ya gode wa Allah. Gode wa Allah shi da ya bauta wa Allah, ya imani da shi. Sannan sabbarin, ayoyi ne ga dukkan mutum mai haƙuri, domin bauta wa Allah sai da haƙuri. To waɗannan duka tunatar da su abin da na musu in past, wataƙila su wa'azantu su yi imani. Fir'auna fa bai musu waɗannan abubuwan ba, Allah ne ya musu. Ka tunatar da su, ka tunatar da su. Fir'auna ya zo zai halaka ku, ni in halaka shi, in tseratar da ku, in rayar da ku, in mai da ku cikin Misira ku gaji garin, kuma na ɗaukaka darajanku. Wanda ya muku wannan fa aya ce da ta cancanci lalle a gode ma wanda ya yi ta, kuma a yi haƙuri a bauta masa. Ga inda Annabi Musa ya fara tunatar da su ni'imomin. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Ga ni'imomin Annabi Musa ya fara ambata musu, amma Allah ya kawo su a cikin Suratul Baqara can da na karanta. Wa iz qala Musa, ku tuna yayin da Annabi Musa ɗin ya amsa umurnin Allah na cewa ya tunatar da su ni'imomin Allah.
Sai Annabi Musa ƙala ya ce wa liƙaumihi, ya ce wa mutanensa, uzkuru, ku tuna mana, ni'imatallahi, wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya muku, ita ce iz anjakum, lokacin da ya tseratar da ku, min ali fir'auna, daga mutanen Fir'auna da rundunansa da shi Fir'aunan karan kansa, wanda ya sumunakum, suke ɗanɗana muku, su al'azabi, mummunar azaba. Kun san Fir'auna ya iya azabtar da mutum, Allah ya ba da shaida a cikin Alkur'ani, ya ce wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad fasabba alaihim rabbuka sauta azab. Ya ce wa fir'auna dhil autad, da Fir'auna ma'abucin turaka, al autad turaka, yan turaka ne guda huɗu, ɗaya a can, ɗaya a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan. Yanda in an kama mutum sai a kwantar da mutum, a ja kafan shi na dama a hada da wancan turken, a ja na hagu a hada da wancan, a miƙar da hannun shi a hada da wancan turken, a miƙar da hannun shi na hagu a hada da wancan. Mutum yana kallon sama, yana kwance a rigingine, a haka ake masa azaba har ya mutu. Allazina taghaw, Fir'aunan da ya yi ɗagawa ya wuce gona da iri wajen ɓarna a doron ƙasa. Fa'aktharu fiha fasad, suka yawaita ɓarna a doron ƙasa. Fir'auna ya yi sama da shekara 50 yana yanka 'ya'yan Bani Isra'il, sama da shekara 50. Duk mace da ta yi sai ya yanka ta. Kun san a cikin yanayin yanka 'ya'yan ne fa aka haifi Annabi Musa. Har mahaifiyarsa ta rikice ya za ta yi da shi. Allah ce ki sanya shi akwati ki jefa shi a cikin teku. Har fa Annabi Musa ya girma ya kai shekara 40 aka aike shi annabi zuwa ga Fir'auna. Je ka cewa Fir'auna ya daina yanka 'ya'yan Banu Isra'il. Mutum sai annabi, mutum sai ya kai shekara 40 ake bashi annabci. To kun ga at least dai tunda a cikin yanayin yanka 'ya'yan aka haife shi, har ya girma ya kai shekara 40 ana yanka 'ya'yan, har shi ɗin kuma aka aike shi zuwa ga Fir'aunan ya mai gargaɗi ya daina yanka 'ya'yan, an yi shekaru. Kaga kafin 40 ɗin tuntuni yana yanka su. Ku duba yadda Allah ya tsawaita wa Fir'auna ko zai tuba. Yanka rayuka kawai, 'ya'ya kawai, jini kawai, zubar da jini kawai. Kuma duk mace mai ciki ana da fayil ɗinta, yadda ka san NEPA suke bin gidanka da bil, an san nomban gidan, an san menene, wata na yi za a biyo ka, kowace anguwa ana da nomban gida. To haka Fir'auna kawai mutanensa zai tura mutanensa. An san wannan matan da take nan gidan tana da cikin wata 7, dama mun san nan da wata 3 zaki haihu, mun zo a bamu abin da aka haifa. In mace ce a batta, in namiji ne a yanka shi. Duba, yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ‘ya'yanku, eh? Wa yastahayuna nisa'akum, suna barin matanku. Wa fi zalikum, Allah ce a cikin irin wannan yanayi da kuka samu kanku na yanka ‘ya'ya, bala'un, lallai bala'i ne, min rabbikum, amma ku yadda daga Allah ne. Waye mai yanka su? Fir'auna ne, da waye? Da gwamnatinsa da jama'ansa. Amma Allah ce ku yadda bala'un ne min rabbikum, ku yadda daga wajena ne, wannan jarabawa ce da na jarrabe ku da haka. Kuma azimun, jarabawa ce mai mene? Mai girman gaske. Jarabawa ce mai girman gaske, a yi ta yanka rayuka, ana zub da jini, ana kakkashe al'umma, ana kaza. Amma Allah ya ce ku yadda ku yi accepting daga wajena ne, jarabawan daga wajena ne. To alhamdulillahi, za mu kwana a nan da izinin Allah subhanahu ta'ala. Lokacin amsa tambayoyi ne yayi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, yayi wa rayuwar albarka. Ga tambayoyin namu na yau kamar haka. Tambaya ta farko tana cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, assalamu alaikum malam, Allah Ubangiji shi ba da lada akan aikin addini da kake yi wa Allah. Allah Ubangiji ya kare ka, ya ji kan iyaye da kakanni, Allah ya tsare mana kai, ya kuma ƙara menene tsawon kwanaki akan aikin addini. Allahumma amin, gaba mu da al'umman musulmi. Amanan tambaya ta guda biyu ne nake so domin Allah a amsa mini. Allah sa na sani. Game da sallar tarawihi, niyya nawa ake yi? Domin da an sallame raka'a biyu sai ladan ya ce A yi niyyar tarawihi. A duk sallah raka biyu in an sallame, in za a tashi a ce niyyar tarawihi? Ta. Gaskiya tsakani da Allah ban taɓa sanin wannan ba, ban taɓa ji ba kuma ban taɓa karo da shi a littattafai ba. Ina fata an gane ko? Kowa ya san masallaci in an idar da sallan isha, kowa ya san sallolin da ake tarawihi ne. Masallaci mai sallah raka'a 11 sun san 11 dama suke. Masu sallah 12 sun san 13 sun san 13 ne. Masu sallah 15, 17, 19, 20, duka ga sunan dai. To saboda haka ka zo niyan sallan tarawihi, shikenan. Dama tun da kaga an idar da isha kana zaune ka ƙi tafiya gida, ai kana da niyan abin da za ka yi. Me ya zaunar da kai da niyan me? Shikenan, niyan ka ta kullu, ko ma raka'a 50 kuka yi kawai shikenan. Babu wani wa in ai raka'a biyu sai ai niyya kuma, in an sallame sai a sake wata niyya, in an sallame sai a sake wata niyya. Ban taɓa jin wannan ba, kuma ban taɓa karo da shi a littattafai ba. Amma Allahu alam, aƙalla aƙalla shay'in wataƙila bidi'a ce, ƙirƙirarren abu ne wanda bai da asali. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Tambaya ta biyu game da shafa'i da wutiri bayan an yi tarawihi, liman yana yin alkunuti, wasu ba sa so suna cewa, wasu ba sa so suna cewa yana daɗewa. Shi alkunuti dole ne, sai su fita. Shikenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ai liman ba ɗaure ka yake ba ya tirke ka. Da an tashi witirin sai ka fita. Yawa, sai ka je ka yi shi kai kaɗai, sai ka sallame cikin gaggawa, sai ka je inda za ka je ɗin, tunda akwai wani muhimmin aiki, muhimmin sha'ani a gabanka, sai ka kama shi. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Masu so kuma sai su tsaya. Kaga ai la yukallifu Allahu nafsan. Tarawih ma in kace kwata kwata ba za ka zo ba, ba dole bane. Isha'i ne dole. Shi ma in kace ba za ka yi ba, ba mai kamo ka, tunda shari'ar musulunci ba shari'ar musulunci ake yi ba. Shi ma sai a barka ka tafi. Ina fata an gane. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Tambaya ta gaba ta biyu tana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi malam, Allah ya ƙara ilimi da basira ya kuma saka da alkhairi, Allahumma amin. Malam, ina da tambaya game da tahiya. Muna karanta ta kamar yadda aka koyar da mu a islamiyya a can shekarun baya. To amma yanzu sai aka ce mana wai ba a cewa azzakiyatu lillah. Shine nake so malam ya taimaka ya yi mana ƙarin bayani akan tahiya, kuma don Allah a karanta mana ita yadda ake son a karanta ta, yanda ka santa dai a Ahalari, yanda ka santa a Ishimawi, yanda ka santa a Iziya, yanda ka santa a Ƙawa'idi, yanda ka santa a Risala da Samarud Dani, duka haka ɗin ne. Da waɗanda suka karanta ta a yanzu, yanda ake karanta ta tana nan, version ya kai wajen bakwai, version wajen bakwai daban-daban daban. Duk wanda ka ɗauka ya tabbata ka karanta shi. Ni har gobe ɗin nan irin wanda na karanta, ka sa abin da ka karanta a yaranta a makarantar islamiyya na da shi ya fi zama ma mutum. To har yanzu shi nike yi: Attayyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah, har zuwa ga ƙarshe. Akwai attahiyatu, as-salawatu, at-tayyibatu lillah, assalamu alayka, duka suna nan. Kuma idan ka duba suna nan kala kala, version version, duk wanda ka kama yayi. Dama akan ka abu daban-daban, wani he ka samu harcensa ya fi sauƙin cafe wannan, harcensa ba zai iya cafe wannan ba, sai a buga a buga he ka ga ba zai iya ba. To shi yasa ake kawo su daban-daban, dukkan su ma'anansu ɗaya ne. Kamar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, banda Salatul Fati dai za ka samu akwai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali wa barik ala Muhammad fil alamina innaka Hamidum Majid. Wannan babu fil alamin, ga sunan su ma bashin sun kai bakwai. Ka je Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Imamul Albani, za ka same su wanda suka tabbata din. Akan kawo mutum gwargwado. Yanzu misali kaga Qur'ani, in ka hauro daga Bakara, surori ne masu Tsawon gaske. Sai kaga ka yi saurin haddace Baƙara wanda take kusan izu 5 ne ba kaɗan, ba sumuni ɗaya. Amma idan aka zo Nisa'i, sai ka yi daɗewa a Nisa'in da ba ka yi daɗewa a Baƙara ba, saboda tana da wahala. Waɗansu su ga su gajeru, amma ya kaga wallahi ka fi warewa a dogayen. In ka zo gajeru sai kaga kana ɓata. In kai wasa ka ɓata a Qul ya ayyuhal kafirun. In ka riƙa la a'budu matan abuduna, la abudu matan, wai wata take ca matan abuduna, nace to sai a hankali kenan. To ya kaga ka rikice a wannan wajen. Wannan kuma wata mu'ujiza ce ta Alkur'ani. To ku duba, kana gangaro sai ana rage tsawonsu, ana rage tsawonsu, ana rage tsawonsu, har aka zo sura mai aya 3 irin su Inna A'ɗaina da Falaki da Nasi. To wani he ka samu a rayuwan shi kwakwalwan ba za ta taɓa wuce Ƙulya Alam Tara Kaifa ba. Allah da an kallafa masa aka ce sai su Abasa wa Tawalla da su Wal Mursalati Urfan, to da wani ina jin sai dai a rayu ba a yi sallan ba. Amma aka kawo kowa daidai abin da zai iya cafa ya yi sallah da sai Allah ce faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauƙaƙa nan daga Alqur'ani. Wannan wani irin sauƙi ne na addinin Musulunci. Ina fata an gane ko? To Allah Ubangiji ya sa dan uwa wanda ka sanin ka yi ta karanta shi yayi. Allah mana muwafaka. Assalamu alaikum malam, dan Allah malam, mutum ne ya yi tafiya zuwa Kano cikin azumin nan, lokacin da ya zo yin sallan azahar, kasaru kenan, sai ya manta bai tayar da iƙama ba, kawai sai takbiratul ihrami ya yi. Bayan ya yi sallama sai ya yi sujudul ba'adiyya. Shin malam, hakan ya yi daidai? Ya yi daidai? To wataƙila tun da ya ce a azumi ya yi tafiyan, muna masa uzuri. Wataƙila azumin ne ya mantar da shi ma gaba ɗaya iƙama. To amma iƙama idan aka manta ta ba a yi sallah ba, a mata ba'adi. Ba ƙari ba ne, domin baka ma fara sallan ba, baka ma fara sallan ba. Ita iƙama tana wajen sallah. Sallah tana farawa daga takbiratul ihram, daga lokacin da ka ce Allahu Akbar, lokacin ne ka buɗe sallah. Duk wani abun da kai can kafin takbiratul ihram baya cikin sallah. Saboda haka wanda ya manta da iƙama babu komai, sallan shi ta yi, kuma babu wani ba'adi da zai yi. Kuma ka duba sai ya ce ma ba'adi ya yi, to kaga ai ba ƙari ya yi ba, dama ƙabli ya ce ya yi. Ai ƙabli ita ce ake kafin sallama da ake yin ta don ragi, don ragi. To kaga babu komai, alhamdulillah, tunda sai da kai sallaman kai sujadan ba'adin. To kaga kamar wanda ya yi sujadan ba'adi ne akan shakka. Dama in kana shakka da ta baba, ba'adi kake yi. In dama abun haka ne, to alhamdulillahi, daga sallaman ka ta yi. In kuma ba haka ba ne, to sujadan ba'adin da kai to ya magance maka wancan. Saboda haka ka'idar kenan, daga yau duk wanda ya yi sallah ya idar ya tuna bai yi iƙama ba, babu komai, babu komai ga sallansa. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya jikan iyaye, ya gafarta wa kakanninmu, Allah ya Ubangiji ya raya iyali, ya musu albarka, Allah yi wa wajen sana'o'inmu albarka, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah duk wani sharri da Allah ya nufi wannan ƙasar nan da shi, Allah Ubangiji ya kawar da shi daga kan musulmi. Allah ya sada mu da dukkan alkhairi. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Duk masu kulle-kulle da zagon ƙasa da son rikirkita wannan ƙasan da son zubar da jini da son haddasa fitinan da bata da iyaka, ya Allah, mun roƙe ka, ka tattara makirce-makircensu da duk abin da suke ƙulla, ka taƙaita su a kansu, ya Allah. Allah ka kuɓutar da wannan al'umman ƙasar daga sharri masu sharri da makircin masu makirci da kutungwilan masu kutungwila. Ya Allah, ka kuɓutar da al'umman musulmi, ka kuɓutar da masu son zaman lafiya. Ya Allah, ka kaɗe mana bala'i da yake tunkaro mu ta kowane ɓangare, ya Allah. Ya Allah, ka taƙaita mana shi. Allah, ka taƙaita mana shi. Allah, ka nuna rahamarka da tausayinka a gare mu, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Allah, mun yadda mu masu kuskure ne, mun yadda mu masu zunubai ne, mun yadda mu masu aikata saɓonni ne, amma Allah, muna roƙonka afuwa, muna roƙonka yafiya, muna roƙonka lutufi. Allah, ka rangwanta mana.
Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wanda ka kaddari tafiyar rayukansu a ta dalilin wannan musibun, Allah ka karɓe su a matsayin shahidai. Wanda dukiyarsa ta halaka irin wannan musibun, Allah ka ninninka masa, Allah ka ninninka masa. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka iya mana, ka iya wa jami'an tsaronmu. Allah ka musu jagora kyakkyawa. Allah ka yi wa shugabannin da ka ɗora mana bisa ikonka da iradanka da ƙuduranka, ya Allah, Allah ka musu muwafaka, Allah ka iya musu, Allah ka iya mana gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.